Barkanmu da kasancewa a cikin shirin 77, shiri domin ku matasan Afirka. Sunana Michael Oti. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga birnin Accra ta ƙasar Ghana. Ga abubuwan da muka tanadar muku. Wata mawaƙiyar ƙasar Kenya ta kewaya da mu cikin unguwar da take zama, wato garin tattara bola da ke Dandora. 'Yar dambe wato Patricia Apollo ta nuna mana yadda take a gurin dambanta a Kampala. Sannan a cikin shirin namu na muhawara wato Street Debate za mu tattauna akan wata al'ada da ke iya jawo asarar rai, wato kaciyar mata.
Our main topics today are harmful.
Babban maudu'inmu na yau shine batun mummunar al'adar nan mai hatsarin rasa rai. Kafin mu yi magana akan kaciyar mata, bari mu ga irin yanayin da wasu samari suke tsintar kawunansu na dole. Ba dole ne adadin su ya zama yana da yawa ba, amma suna fama da matuƙar azaba a zahiri da kuma kwakwalwarsu. Al'adu da yawa a Afirka suna ɗaukar gabarar sauyin ƙuruciyar yaro zuwa balagarsa da muhimmanci. A sakamakon haka, matasa da yawa suna rasa rayukansu.
Lose their lives as a result.
A ƙasar Afirka ta Kudu, kusa da kogin Vaal, da sanyin safiya waɗannan ɗaliban suke fara koyon waƙoƙin gargajiya. Wata hanya ce mai matuƙar tasiri. Sun yi sa'a cikin ɗalibai guda 20, biyar daga cikinsu tare da malaminsu sun amince za su zanta da mu. Suna gudanar da ibadar wanka a kogin a kowace safiya. Waɗannan makarantun sun yi ƙaurin suna game da matasansu na rashin tausayi, amma shi wannan matashin saurayin bai nuna wata alamar tsoro ba.
Wasu mutanen tsoro suke ji, amma saboda mutane suna zuzuta abubuwan ne, saboda haka shi yasa wasu suke jin tsoro. Amma saboda wannan al'adar mu ce, shi yasa ba na jin tsoron komai. Ina ji a jikina nima kamar yadda ragowar yaran da ke gurin nan suke ji a ransu.
Kabilun Xhosa na Ndebele da kuma Pedi sun yi imani da cewa yaro ba zai taɓa zama namiji ba sai ya yi al'adun komawa kamar irinsu ta hanyar waƙoƙin faɗa da sanda da kuma farauta. Shi wannan al'ada ta komawa namiji ya haɗa har da yi wa ɗalibai kaciya wadda ake gudanarwa a bainar jama'a tare da mai maganin gargajiya. Alhalin 'yan makarantu ƙalilan ne ake zargin suna cutar da ɗalibansu. Mutane da yawa suna yi wa wannan batun na mazantaka kallon zargi.
Saboda da zarar mutum ya fito daga wannan wurin, babu shi babu kuka. Ko da kuwa wani masoyinka ne ya mutu ko kuma kana jin raɗaɗi, gurin nan mukan kira shi da wurin da muke mayar da samari sojoji.
Ire-iren waɗannan ɗabi'un su suka sa wannan matashin mutumin baƙin ciki. Yana ɗan shekaru 18, Zolani ɗan ƙabilar Xhosa. Mahaifinsa ne tura shi makarantar al'ada. Lokacin da ya isa makarantar sai aka shiga yi musu dukan tsiya a kowace rana. Sai dai shi da ɗan uwansa Zolani ya kasance matashi mai taurin kai domin yana bijire wannan tozarcin. Saboda haka ake ware shi a ta azabtar da shi da kuma duka. Wata rana da maraice, manyansa suka sake ɗaukarsa domin a koya masa wani darasi. A wannan karan bai sake dawowa ba.
Because he was a fighter.
Ɗan uwana bai sake dawowa ba, duk da shi jarumi ne. Mutum ne mai iya tsayuwar daka da kansa. Ina jin dai sun yi masa dukan tsiya ne, wanda har ta kai ya rasa ransa. Da suka fahimci haka, cewar sun wuce gona da iri, sai suka saki jikinsu kamar ba abin da ya faru da shi.
Then they just came back and then acted like nothing happened.
Makarantun nan ba a yi musu rijista ba ko kuma sanya idanu a kansu ba. Kamar dai kaciyar mata, ɗalibai na iya rasa rayukansu ta sanadiyar kaciyar, wadda aka fi sani da Ulwaluko, ko kuma mutum ya rasa mazakutarsa har abada. Lokacin da Zolani ya nemi ba'asin inda ɗan uwansa yake, sai ɗaya daga cikin jagororin ya yi masa barazana irin ta ɗan uwansa. Tun daga nan Zolani ya san dole ma ya tsere.
Ni dai na san cewar dole ne na zaɓi ɗaya, ko dai na ɓata wa babata da babana na gudu, ko kuma na saka su cikin damuwa na tsaya na mutu. Sai dai na san cewar sai dai na samu guri na tsaya, domin na yi nazari na ga wanne ne ya fi, me ya kamata na yi.
Is best.
Zolani ya zaɓi rayuwa. A wannan daren ya tsere bai sake komawa ba. Sai dai wannan zaɓin nasa ya jawo iyayensa abubuwan kunya, kuma shi ma yana tsoron ya dawo cikin al'ummarsa. Zuwa yau ɗin nan, shekaru da dama da faruwar wannan al'amarin, har yanzu yana zaune ne a nesa da ƙauyensu, sannan kuma ba shi da alaƙa da iyayensa.
I've been in a lot of fights. I've actually
Na tsinci kaina a faɗace-faɗace da yawa. Ina da tabbai da yawa a wannan wajen. Wato kamar dole ne sai ka dinga nuna cewar kai ɗa namiji ne. Sannan kuma ba na jin cewa hakan zai ƙare har sai na sami tabbaci daga gurin mahaifina.
Tattauna irin wannan batu game da al'ada ba mai yiwuwa ba ne, saboda bai dace matasa su dinga faɗar abubuwan da suka faru da su ba, da yawansu suna shiga damuwa har tsawon rayuwarsu.
Traumatized carry it with them for the rest of their lives.
A ƙasar Afirka ta Kudu kaɗai, sama da matasa 400 sun rasa rayukansu cikin shekaru 7 da suka gabata. Ƙalubalen da waɗannan matasan maza suke sha ya ninka miliyoyin waɗanda matasan 'yan mata suke fama da shi a bana. Ina magana ne akan kaciyar mata ko kuma na ce FGM. Ga yawancin matasa 'yan mata da kuma yara mata, wannan mummunan cin zarafi ne da ya shafi jiki da ƙwaƙwalwa. A ƙasar Afirka har yanzu ana samun inda suke yin kaciyar mata. A cikin tattaunawa mai rahoton Eddas Kimani, wadda ta ziyarci wani ƙauye Narok da ke ƙasar Kenya. A ƙauyen, a cikin yankin akwai wani Masaye wanda har yanzu 'yan mata da yawa suna tsammanin za su ci gaba da shiga cikin wannan yanayi mai ciwo. Edis ta yi hira da wata matashiya wadda ta fama da mahaifiyarta akan ƙin yadda a yi mata.
Who forced her to be cut.
A shekara ta 2011 ne aka kaddamar da dokar hana yin shayin mata a ƙasar Kenya. Duk da cewa har yanzu ana gudanar da shi a duk faɗin ƙasar, har nan inda nake a nan yankin Narok. Muna kuma son mu binciko menene dalili. Zan so na fara da Salina, wadda take 'yar cikin wannan gari ce sannan kuma 'yar gwagwarmaya. Na san da cewa kin gaya mahaifiyarki cewa ba kya so a yi miki wannan shayin, kuma ita ta tursasa ki.
Na yi tunanin mahaifiyata tana so ta ga na zama cikakkiyar mace 'yar Masai, saboda kakata mai yin shayi ce, na sha zuwa kallon ana yi wa 'yan mata shayi. Wannan wani lamari ne mai matuƙar firgitarwa a gare ni, sai nake cewa mahaifiyata ni dai bana so na yi wannan shayin. Don haka bata taɓa ɗaukar wannan shawara tana da wani mahimmanci ba, sai kawai take yanke min shawara da kanta, don haka sai suka shirya wani biki na bazata. Lokacin da na dawo daga gidan ziyartar kawuna, ashe an riga an tsara komai. Sai na tarar da wasu tarin mata shine suka kama ni suka yi min dole.
To Mama Liposo, mun ji daga bakin yarki cewa ke kika tilasta mata yin wannan shayin? Me ya jawo hakan?
Ni na tilasta wa Selina yin shayin nan saboda al'adar mu ce. Idan ba ta yi ba, ba za ta taɓa samun mijin aure ba.
Wato kina so ki gaya min cewa inda babu dokar haramta shayin nan na mata za ki ci gaba da yi?
Eh, da ba don gwamnati ta hana yi ba, da ba zan daina yi ba. Ba a yi musu kallon su cikakkun mata ne. Al'adar mu ce ta yi wa mata shayi, idan mace ba ta yi shayin ba to ba a yi mata kallon cikakkiyar mace, kuma ba za ta taɓa samun mijin aure ba, haka za ta yi ta zama ita kaɗai, babu aure.
To bari mu ji ta bakin wani namijin da ke cikin wannan tawagar, muna da wasu kyawawan muran tsana. Daudi, a matsayinka na ɗan ƙabilar Masai, ko za ka iya auren yarinyar da ba a yi mata shayi ba?
Mm. Ba na son irin wannan, domin ƙaramar yarinya ce. Saboda haka muke kiransu.
A Sadiya, muna magana ne akan wata al'ada mai cutarwa. Menene tsawon lokacin da illar wannan shayin ke yi wa mata, wani irin damuwa kika tsinci kanki a ciki?
Yawwa, bari na fara da cewa shi dai kaciyar mata ba abu ne da yake karewa kwana guda ɗaya da yin yanka ba. Abu ne da yake bibiyar mutum iya rayuwarsa. Sa'o'i 2 da yin kaciyar za ki fara karkarwa, sai zazzaɓi ya lulluɓe ki, sai yanayin jikinki ya ɗau zafi. Kina iya ɗaukar cututtuka, waɗannan duk masu gajeren zango ne. Yanzu bari mu shiga dogon zango. Da zarar kin balaga kuma, hatta jinin al'adar mata zama ƙalubale gare ki. Akwai wata al'ada da ake yi wa mace lokacin da za a yi mata aure ake mata yanka. Bayan an mata aure ma in ta haihu ane mata ƙari. Sannan kuma mu a ƙabilan mu mace tana iya haihuwa iya son ranta. Don haka wannan yana nufin duk haihuwa sai mace ta sha yanka. Don haka wannan yanke-yanken da ake yawan yi wa mata yana janyo ɓarna kafin ankara.
Shikenan, muna jin yadda matan da aka yi wa wannan shayin suke bayyana yadda matsalolin suke da kuma illolin da suka yi musu. Yanzu za ki iya bari a yi wa 'ya'yanki mata wannan shayin?
An yi min kaciya, kuma na haihu ba tare da wata matsala ba. To ku menene matsalar ku? Babu wata matsala a ciki, ku ne kawai kuka ɗauke shi abu da muni, abu ne na al'ada, babu wani abu mara kyau a ciki. Eh.
Yallaɓai, ga ka a nan, misali a ce wata ta zo hukumar 'yan sanda ta ce an yi mata wannan shayi ta ƙarfi da yaji. Kuma mun riga mun san da cewa idan aka zo hukumar 'yan sanda suna tambayar hotuna da kuma abubuwan da suka faru, wannan ba gaskiya ba ne.
Me yasa ba za su kai ba?
Ya kamata a ce za su kai ƙara, su ce ga abin da aka yi musu. Su kai ƙara su ce za a yi musu kaciya.
Wato an musu kaciya.
Eh, ƙwarai ma kuwa. Kuma saboda yawancin police station ɗin suna da nisa daga inda yaran suke rayuwa. Saboda haka zai wahala yarinyar ta iya zuwa ta kai ƙara zuwa caji office ɗin saboda.
To wannan ba shine dalilin da yasa aka ƙirƙiri mutane irin ku ba, ta yadda idan har ɗan sanda ko kuma in ce kai a matsayinka na babban mutum ba za ka iya zuwa nan ba, shin ba za ka iya turo wani ya yi maka wannan aikin ba?
Eh, na tura mutane su yi bincike.
Eh, su yi bincike? Ina nufin idan muka ce 'yan mata da yawa kamar a ce 9 zuwa 10 sun yi wannan shayin, ta yaya za a yi su kawo maka ƙarar?
Eh, su yi bincike. Abin da muke yi shine muna haɗa kai da manyan mutane da kuma wajen ibadu domin mu kawo ƙarshen wannan abin da yake faruwa.
Shikenan, amma a gaskiya yallaɓai mun riga mun san cewa wannan abun baya aiki, a gaskiya baya taimakawa. Saboda haka bari mu yi magana akan kame-kame. Shin akwai wanda kuka kama a Narok?
Eh, akwai da yawa ma, akwai su har da shugabanni.
Na ga alama Sadiya bata yarda da wannan abin da kake faɗa, bari na je gurin Salina saboda wannan zancen ya shige ke kuwa, kina ganin zaki iya yarda da jami'an 'yan sanda wajen aiwatar da dokar nan?
Da farko ba mu da wani caji ofis ma mu a ƙauyenmu.
A yallaɓai gashi kuma an ce ba ofishin 'yan sanda a garin nan. Ta ina za ka fara mana bayani?
Muna iya ƙoƙarin mu ai.
Ta ce a garin Mosiro.
A Masar take gaskiya babu a can.
To ta za a aiwatar da dokar bayan masu dokar ma ba sa nan?
Muna yi, muna ƙoƙartawa.
To ilimi wani abu ne da kike matuƙar sha'awa. Shin kina ganin wannan abun zai iya kawo ƙarshen wannan shayin, ya kike gani?
Muna da wata cibiya a Mosiro, yanzu ta zama kamar cibiyar ceton al'umma saboda akwai 'yan mata a wannan cibiyar waɗanda suke gujewa auren wuri da kaciyar mata. Samar da wurare masu aminci da kuma ilimin yara mata shine zai zama babban abin da zai magance wannan matsala a kaciyar matar nan.
Sadiya, me zaki iya cewa game da samun mafita, ta yaya za a iya kawo ƙarshen wannan abu?
To ni dai shawarata muna buƙatar mu sami irin yadda kowanne yanki yake tunkarar matsalolinsa. Wato kamar yadda wannan yanki na al'ummarsa yake tunkarar, domin kuwa abin da yake aiki a nawa yanki watakila ba zai yi wa yankin masa aiki ba. Domin waɗannan mutanen sun saba da wannan al'adar tasu ta gargajiya. To ta yaya za mu raba su da ita? Ta yaya za mu raba tsakanin kaciyar mata da addini? Ta yaya za mu raba kaciyar mata da al'ada? Mu fara da 'yan siyasar mu mata.
Kina magana akan sauye-sauye tun daga sama har zuwa ƙasa. To a nan za mu ɗisa aya, an kawo shawarwari masu kyau domin samun ingantacciyar mafita. Ina fatan dai mutane za su yi aiki da abin da muka yi. Yallaɓai da kai nake. Mun gode da kuka kalle mu.
Faɗakarwa ita ce hanya mafi dacewa da samun sauyi mai ɗorewa. Wannan kuma shine abin da wasu ƙananun matasa suke yi. Sun ƙirƙiri shari'a da shiri na rediyo inda suke gudanar da gabatar da maudu'ai wanda zai bayyana ƙarara kamar irin su zubar da ciki, fyaɗe da kuma kaciyar mata. Grace Drugs, 'yar shekara 18, ta kasance 'yan rahoto na tsawon shekaru 6. Tana zaune ne a birnin Abidjan da babban birnin Ivory Coast. A cikin garinsu, mata ba su da 'yanci daidai da na maza. Da kuma ragowar maudu'i kamar irin su kaciyar mata wadda a taƙaice ba a tattauna a kansu ba. Amma ita Grace ba ta jin kunyar waɗannan zantuttukan. Rahoton gidan rediyon su a kan zubar da ciki ne.
Mutane ba sa tattauna wannan batun, suna ganin cewa sirri ne tsakaninsu da iyalinsu wanda yake kashe 'yan mata da yawa. Ana ɗan samun matsaloli idan aka yi wa 'yan mata magana game da zubar da ciki, amma zan iya ƙoƙari na domin na shawo kansu. Maudu'i ne da ya zama dole mu bincika.
Ana gudun tattauna wannan abu a Ivory Coast domin kuwa mutane da yawa suna ɗaukarsa a matsayin kisa ko kuma yi wa Ubangiji katsalandan ne akan abin da ya kaddara. Ana zubar da ciki da yawa a ɓoye ba tare da wani tallafi na likitanci ba, sannan kuma cikin yanayi mara tsafta. Grace tana so ta bankaɗo zancen.
Mun lura 'yan mata da yawa ƙanana sai zubar musu da ciki ake yi. Ina buƙatar na san ko me kuke tunani game da haka.
Gaskiya akwai matuƙar hatsari a yayin zubar da ciki. Yarinya za ta iya mutuwa, za ta iya daina haihuwa. Ana iya samun mummunan abin da zai biyo baya a rayuwarta.
Yancin mata na iya kasancewa maudu'in da ke fama da ƙalubale a wannan ƙasar. Ba a cika yi wa 'yan ƙasar Ivory Coast wannan tambayoyin ba, musamman ma tambaya daga matashiyar mace. Tana iya yin magana akan batutuwa wanda ba a tattaunawa. Wannan shine manufar shirin nasu, wato saƙon matasa. A nan gurin ana iya tattauna komai, jima'i, rigingimu tsakanin iyalai, fyaɗe da kuma kaciyar mata.
An kaddamar da wannan aiki ne cikin shekarar 2014. Tun wannan lokacin ne Grace take tare da abokan aikinta suka bijiro da shiri mai tsawon awa ɗaya a kowace ranar Asabar. Stephanie Aki ta kasance ɗaya daga cikin 'yan jaridu da ke tallafawa wannan ƙananan rahotannin.
Mun lura cewa ƙananan yara suna faɗin abin da yake ransu, suna ƙoƙarin su bayyana abubuwan da yake damun su, suna ƙoƙarin su bayyana abubuwan da ba za su iya faɗa a da ba.
Abin da aka saba ganin sa wani iri yanzu an fara sabawa da shi domin 'yan shekaru 18 suna iya sanya antinsu cikin farin ciki da alfahari.
Muna buƙatar mu taya matasa 'yan mata muna irin su Grace wanda suka bijiro da wannan tasiri. A gaskiya ya kamata mu dinga ƙara musu ƙarfin gwiwa.
Encouraging young girls to speak up.
Ƙarfafawa matasan 'yan matan su dinga yin bayani, wannan shine abin da shirin na Grace Drugs ya dukufa a kai.
Je suis Grace Christelle, jeune reporter. J'espère que vous vous portez bien. Installez-vous confortablement, car le thème qui nous interpelle aujourd'hui.
Grace has decided to
Grace ta yanke shawara ta karanci aikin jarida, gashi kuma ta dukufa wajen ƙarfafawa matasan 'yan mata irin ta.
Zai yi wuya mu daina jin kunya, sai dai nakan ƙarfafi gwiwar ƙawayena da ƙannena da iyayena da yayyena da ƙannena maza da mata da mutanen da na sani, mukan fito mu yi magana game da abubuwan da muke jin kunya.
Grace tana da burin ta bayyana abubuwan da suka gagara a faɗa, ba zaɓi ba ne a ce yanzu ta daina magana a kai. Yi bayani, ku fito ku yi magana da ƙarfi shine saƙon da na fahimta a cikin wannan rahoto da ya gabata. Yanzu kuma ga wata murya mai ƙarfi tun daga birnin Kampala. 'Yar damben gargajiya ta ƙasar Uganda, wato Patricia Apoloti, ita ce jaruma 'yar damben mata wadda take tashe a halin yanzu. Sai dai kuma duk da ta ci kambun duniya har sau biyu, ta ce ba za ta yi bikin nasarar da ta samu ba sai ta magance matsalar cin zarafi a harkar wasannin ƙasar Uganda. Ku saurare ta, ba za ku so ku yi mata wargi ba.
Duk da cewa tana da kambu 13, har yanzu Patricia Apollo ce take riƙe da kambun 'yan dambe na duniya ɓangaren ajin mata masu ƙarancin nauyi.
Yana buƙatar jajircewa sosai kafin mutum ya kai ga ƙololuwa. Ko da kuwa ka samu kaiwa ga ƙololuwa, sai ka ga wasu mutane suna buƙatar hakan. Amma idan mutum zai saurari surutun mutane sannan ya saurari nashi tunanin, za ka gane cewa ka riga da ka ɗora akan abin da kake da burin zama.
Iya zamanta a cikin wannan sana'ar babu abin da take fuskanta illa cin zarafi da ɓatanci. Wasan damba a ƙasar Uganda na maza ne kaɗai. Don haka nasarar da Patricia ta samu har zuwa ƙololuwa ba ƙaramin ƙalubale ta sha ba.
Ba a haihuwar mutum da iyawa, abin da nake ƙoƙarin canzawa kenan. Ko dai mutum ya koya ya iya ko kuma kar ya yi. Na zaɓi na zama gwarzuwa, me yasa? Saboda lokacin ina yarinya ina da mafarkai da yawa, mafarki kuma baya zama gaskiya. Sai da na kai wani matsayi inda nake cewa kaina na yi wa maganganun mutane biyayya ya isa haka, amma yaushe zan yi wa nawa tunanin biyayya?
Mai riƙe da kambun duniya na biyu ba iya filin daga kaɗai take da zafi ba, tana tallafa 'yan wasan motsa jiki mata da suka sha fama da cin zarafi ko tashin hankali. Apollo tana ɗauke da wani saƙo mai zafi ga masu aikata irin wannan laifukan.
Mutane suna fama da taɓin hankali saboda kana da wani abu wanda zaka nuna wa duniya, amma wani ya dage akan sai ya kawo maka nakasu. 'Yan mata da yawa suna kuka akan cewa an ci zarafin su, amma ni dai bai taɓa faruwa a kaina ba, saboda ni dai na nuna musu abin da nake buƙata. Babu wanda ya taɓa tunanin ya zo kusa da ni. Ya dai Patricia kaza da kaza, don kuwa tun lokacin da nake makaranta sai na yi wa mutum dukan tsiya.
A yanzu haka Patricia Apollo ta san cewa ba dantsanta ne kaɗai zai jawabi ba. A can ƙauyenta na Ingora, 'yan shekaru 29 nan ta samar da wata ƙungiya wacce yawancin matasan 'yan mata ne 'yan dambe. Ta yarda da cewa fatan samun rayuwa a nan gaba mai kyau yana farawa ne da matasa masu tasowa, musamman ma idan jagororin al'umma sun yi aiki akan samar da kyakkyawan muhalli da za a ci gaba da amfanar basirar tasu.
Za mu iya, za mu cimma burinmu, mu wuce yadda muke tunani. A taƙaice mu ne za mu kasance masu fara gudanar da komai.
A wannan shekara ta mayar da hankali akan kare kambun nata na duniya da take riƙe da shi. Ta yadda da cewa nasarorin da take samu za mu iya yi wa 'yan matan Afirka da yawa kaimi wajen ganin sun cimma burikansu na rayuwa.
Yaushe rabon ku da ɗaga murya don bayyana abin da yake damun ku? Ta yaya kuke nuna damuwar ku game da bambancin al'ada da zalunci ko kuma cin zarafin mata? Ku rubuto mana a 77 na dw.com ko kuma ku shiga ƙungiyarmu ta shafinmu na Facebook. Daga birnin Kampala, yanzu kuma bari mu ɗauki hanya kai tsaye zuwa birnin Nairobi inda za mu gana da wata mawaƙiya a cikin unguwarsu wato Dandora. Unguwar da talakawa suka gina ta akan bola.
Ba guri ne da ya dace da shirya waƙa ta gambara ba. Sai dai bari mu ƙyale ku da kanku ku yi wa kanku alƙalanci.
You to be the judge of that.
Ga Madigolo nan ɗauke da waƙata ta Dandora.
Ah, nimekaa kugundua hii life si rahisi, unaota niko ndoo, kumbe wao ni mafisi. Nikidai kusucceed lazima nitoe hongo, hizi vitu zinaniumiza ubongo, nikireflect penye nilikuwa ninaishi zile enzi za kitambo.
Most people think that
Yawancin mutane sun ɗauka cewa waƙar gambara sai 'yan ta'adda ne suke rera ta da masu aikata manyan laifuka. Mu dai muna iya bakin ƙoƙarinmu don ganin mun canza fahimtar mutane a kai. Ana cewa maza ne kaɗai suke iya rera waƙar gambara. Yanzu dai sun firgita don ganin yarinya ƙarama tana zabga waƙoƙin gambara da na hip hop. Amma duk lokacin da na riƙe abin magana sai na ji kamar ina cikin tawa duniyar ne. Na ji kamar babu abin da zai iya tsayar da ni.
Most people know me as Madigolo. I am an artist.
Sunana Gladys Matoni, amma mutane da yawa sun fi sani na da Madigolo. Ni mawaƙiya ce ta hip hop ta gari. Mutane sun zaci cewa unguwar Dandora guri ne mara kyau, amma Dandora tana da gurare da dama fiye da tunanin mutane.
Dandora is situated next
Dandora tana nan kusa da katafaren gurin zuba bola na gabashin Afirka. Yawancin 'yan Nairobi kusan duk a nan gurin bolar su take karkewa. Mutane suna yi wa Dandora kallon gurin da ake aikata manyan laifuka. Mu kuwa muna yi wa kanmu kallon mun zarce wannan matsayin. Kasancewar wannan kamfanin namu na Dandora H Hip Hop City, mun dukufa sosai wajen canza wannan kallon da ake mana. Ba wai biyan mutane ake yi su zauna a gurin nan ba ne. Haka kawai mutane suke zuwa don sadaukar da lokutansu da basirarsu da abin da suka sani.
Nianze mziki, the journey's not easy. Waliniita chizi ati mimi ni dem sifai kuwa na rap.
I always give
Na fi mayar da hankalina ga 'yan mata. Nakan gaya wa 'yan mata su fito, su kuma yi abin da suka san za su iya yi. Kar su damu da halin da za su shiga. Ya kamata su yarda da kansu. Ga baki ɗaya dai duk batun kawo canji ne da batun matsalolin da suke damun al'umma, da kuma gwagwarmayar ƙwatowa wasu haƙoƙin wasu.
And fighting for the rights of others.
Wana rap nilikuwa motivated, lazima njaze gap ndo I feel insecure, akuwe na competition. Mimi mwanamke naweza fanya decision, nikipiga flashback hadi kinalipa mistari nimeandika juu ya show za kulipwa. Nina mafans.
The 77%
Gabaki ɗaya manufar shirin 77 shine ya samar da kafa domin muhawara da kuma bayyana damuwar matasa marasa galihu. Don haka Madigolo, kin zo gida, muna miki maraba. Abin bakin ciki, ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa yin bayani akan a rufe bakin mata har abada. Ina bakin cikin sanar da ku cewa mai gabatar da shirin 77% na rediyo, wato Zipporah Najira, ta riga ta riga mu gidan gaskiya. Kwanakin baya kenan bayan ta sha fama da doguwar jinya a ƙasar Kenya.
Zippy started her career in
Zippy ta fara sana'ar nan nata ne daga ƙasar ta ta Kenya kafin ta fara aiki na DW a shekarar 2012. Duk ma'aikatan suna ƙaunarta. Zippy tana da fara'a kuma tana da kirki. Haka kuma a kodayaushe shirinta yana ƙara wa abokan aikinta ƙwarin gwiwa. Zippy ta kasance kuma har yanzu za ki ci gaba da kasancewa jarumar Afirka. Saboda haka wannan naki ne. Mawaƙin da kika fi so wato shine Sauti Sol, African Star Nante. Mun yi rashin kizifi, masu kallon mu muna yi muku adabo.
See you next time.
Sai mun sake haɗuwa.